Hanyoyin magance matsalar kasala domin cimma muradin rayuwa. Akwai lokacin da ba abin da nake ƙauna kamar cin abinci, sannan na kwanta na yi bacci. Kowace rana sai dai na ce zan yi wannan, zan yi wannan, ko kuma ina so na cimma wannan, ina so na yi nasara a wancan. To amma abin da na lura da shi shi ne wannan matsala ta kasala ta addabi matasanmu Hausawa sosai, kuma ba laifinsu ba ne. Idan kana fama da wannan cuta, zuwa ƙarshen wannan bidiyon na tabbata za ka samu maganinta da zai warkar da kai, domin ni na sha ya min aiki, kuma kai ma zai ma aiki. Ka biyo mu zuwa ƙarshen wannan bidiyon, na tabbata daga yau ka warke daga wannan cuta ta kasala. Da farkon farawa, akwai muhimmancin tantancewa idan matsalarka kasala ce ko kuma abubuwa ne suka yi maka yawa. Idan kullum kana da abubuwan yi da yawa amma ba ka iya kammala su, to akwai yiwuwar cewa ka gagara horas da kanka ne. Maganin a nan shi ne ka kawar da duk wani abun da yake ɗauke maka hankali, kamar amfani da waya ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma karance-karance marasa amfani, ko hira, ko games da sauransu. Kana buƙatar samun hanyoyin ƙarfafawa kanka da kanka gwiwa. Idan kuma kana da abubuwan yi masu yawa kuma babu abin da yake ɗauke maka hankali, ba ka iya kammalawa, kar ka yi tunanin cewa kasala ne. A'a, buri ne ya maka yawa, ba kasala ba. Saboda haka dolen dole ka zaɓi ayyukan da suka fi muhimmanci, ka maida hankalinka a kansu. Idan ba ka da abin yi kwata-kwata, kullum sai bacci da hira, sai yawo a unguwa da ƙwallon ƙafa da kuma danne-dannen waya, to matsalarka a nan ita ce rashin ƙarfin gwiwa. Hakan yakan samo asali ne daga yanayin rayuwarka ko kuma matsalar takaici mutanen da kake mu'amala da su. Akwai jama'a masu ɗimbin yawa da ke cikin irin wannan rukunin. Babu shakka ƙalubalantar kasalarka na da nasaba ne da irin rukunin da ka faɗa. Za mu lissafo hanyoyin da ya kamata ka bi domin magance wannan matsala. Abu na farko, ka koyi ba wa aikinka daraja. Wani abin mamaki shi ne mutane da yawa sun tsani sana'arsu ko kuma aikinsu. Sana'arka na iya zama masoyiyarka kuma abin alfaharinka. Fahimtar sanin darajar sana'arka abu ne da sai ka koya, kuma yana ɗaukar lokaci da maimaitawa kafin ka ƙware. Idan kana ƙaunar aikinka, to za ka zama mai ƙwazo a kai, kuma hakan zai kai ka ga cimma burinka na rayuwa. Sau nawa muka ji labarin mutanen da suka fara da talla amma suka zama masu arziki? Misali, Sahad Store da ke Kano. Ku tambayi labarin Ladan Wafa ko Ɗahiru Mangal a Katsina. Idan abokanan aikinka sun ƙware gurin ƙorafi da kuka dangane da yadda suka tsani sana'arsu, to ka ƙaurace musu. Duk farin cikinka, masu yawan ƙorafi za su shafa maka cutarsu domin kai ma ka zama kamar su. Misali, akwai ma'aikatan gwamnatin da za ka ga irin malaman makaranta na koyarwa. So daga cikin wasu malaman za ka ga suna yawan ƙorafi, su wannan aikin kawai suna yi ne, su kaza, su kaza, su kaza. To idan ka kasance kana ɗaya daga cikin wanda suke zama a cikin irin wannan malaman, to tabbas za su shafa ma wannan cutar ta tsanar aikinsu. Haka zalika akwai ‘yan kasuwar da za ka ga suna kasuwanci, suna ɗan samun taro da sisi, ba sa samun yadda suke so. Suna mantawa da cewa yi yau da gobe da gobe da maida hankali shi ke sa su yi nasara. So sai su fara, akwai wanda suke irin nuna irin sana'ar ta ishe su, kawai suna yi ne ba sa samun yadda suke buƙata, ba sa samun yadda suke so. So idan kana zama a cikin irin su, za su shafa ma wannan cutar na kushe sana'arsu, ba sa ganin muhimmancin sana'arsu. Wannan shi ne a taƙaice. Abu na biyu shi ne ka ƙalubalanci ɗabi'unka. Idan ɗabi'arka a farkon kowace rana ita ce buɗe Facebook ko TikTok ko WhatsApp ko kuma kiɗa ko kallon TV, sauya ɗabi'a a kowace rana. Lokacin ma ka goge Facebook ɗin daga kan wayarka, ko kuma ka cire TV ɗin daga inda yake, ko kuma ka kulle shi a ɗaki. Darasin a nan shi ne duk lokacin da ka ƙalubalanci ɗabi'un da kake yi a kullum, to dole ka ƙirƙiro sababbin ɗabi'un. Kai kuma idan ka tashi, sai ka ƙirƙiro wani abun da zai baka gudunmawa domin kai ka ga nasara. Misalin ɗabi'a a nan shi ne, ƙaddara kana da waya, kullum kana yin game, kana yin chatting, kana yin abubuwa, to sai ya kasance wata rana baka da caji, wayarka sai ta ɗauke, ko kuma baka da data. So ka ga ya zamanto dole ka ajiye wannan wayar. Idan ka ajiye wannan wayar, a yayin da ka zauna kai kaɗai kana zaune kana tunani, wasu idea ɗin za su dinga zuwa ma ka ƙirƙiro wani abun da za ka yi tunda baka samu damar yin game ɗin ba, ko kuma baka samu damar yin chatting ba. Maybe tunanin ya fara zuwa ma, ko dai in je filin kallo ne, ko dai in je guri kaza ne, kai bara in je guri kaza, bara in je, irin wannan tunanin ya ringa zuwa ma kenan. So a irin wannan lokacin ne ya kamata ka yi tunanin ƙirƙiro abun da zai kai ka ga nasara. A yayin da ka ƙauracewa abubuwan da ka saba yi, ɗabi'unka da ka saba yi wanda suke ɗauke ma hankali, kamar irin su WhatsApp, Facebook, TikTok da kallon TV, karance-karancen da ba su da amfani. So kana ƙaurace musu, sai ka fara tunanin me ya kamata ka yi na abun da zai kai ka ga nasara a rayuwarka. Wannan shi ne a taƙaice. Abu na uku shi ne ka kafa sabon tsari.
Wato ka ƙauracewa kasalarka, wannan wata tafiya ce ta mazaje. Kowa da kake gani a zuciyarshi yana rayawa cewa gobe insha Allahu zan tabbatar da na kammala wannan abun. Matsalar a nan ita ce daga goben ya zo, zuciyarka tana nan a jiya. Saboda haka hanya mafi amfani wajen ƙalubalantar wannan matsalar ita ce ka rubuta abin da za ka yi kullum bayan ka tashi daga bacci. Ka rubuta abin da za ka yi kullum idan ka tashi da safe. Ba sai ka rubuta manya-manyan abubuwa ba, ‘'yan ƙanana ƙananan za ka iya rubuta su wanda za ka iya gama su a ranar. Duk wanda ka gama sai ka saka biro ka soke shi. Jama'a, kasala ɗabi'a ce, kuma ƙirƙirar sabuwar ɗabi'a ita ce hanya mafi sauƙi domin magance kasala. Abu na huɗu, ka jajirce kuma ka auna ci gaban da kake samu. Idan har abubuwa suka fara gyaruwa, to kar ka sassauta. Wato ita kasala kamar shaiɗan ce, kullum neman mafaka take yi a ɓangarorin da kake da akasi. Dole sai ka jajirce, dole sai ka yaƙi zuciyarka da nufin hana kanka komawa gidan jiya. Babu shakka wani lokacin za ka koma gidan jiya, a nan ne za ka jajirce domin komawa filin yaƙi, ci gaba da yunƙurin samun nasara. Ka tuna cewa ɗan uwa, kasala ba hali ba ce, ɗabi'a ce. Bayan ‘yan watanni ka auna irin ci gaban da ka samu, sannan ka yi tunani ka gani, shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Idan har ka yi farin ciki da halin da ka tsinci kanka a ciki, ina mai tabbatar maka cewa ka ci kasala da yaƙi, kuma rayuwarka ta canja kenan har abada. Zan so ku bayyana mana ra'ayinku a shafinmu na comment section dangane da kasala. Allah sa mu dace, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya raba mu da wannan cuta ta kasala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.